Za mu zama hanna tsawon awa guda. Magidanci kuma jagoran gida, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Da fatan an yi son lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
So masha Allah. Makon da ya gabata mun samu wasiƙu daga wajen Bashir Muhammad da kuma Muhammad Kabir da kuma Abdullahi da kuma wata Fatima da ke tsammani dukansu masu wasiƙun bayan yabo da fata alkai da suke yi wa wannan gida da kuma wannan jinjina, suke cewa da Allah batutuwan da aka ɗauko sun sa su shauƙi, kuma babban abin da suke buri da fata da shi ne wannan gida ko wannan zaure ya yi wani gagarumin kira wajen mutunta mutum da ya shafi aure, domin da akwai abubuwa da dama waɗanda kusan ba san wanne ne za a ce ba wannan ba wannan ba tsakanin mata da maza, akan rasa ba ina ne ƙofar dogaro, wato wane ne ya fi zamantowa cikakke mai kula ko mai gaskiya wajen mu'amalar mutane biyu, domin da zaran an zauna gida ya rikice, wannan zai riƙa cewa wane ne, wannan yana cewa wane ne.
Haka. Na'am.
Kai mai sauraron basin abubuwan sai ka kasa gane menene irin wannan matsala.
Na'am.
Kamar bayan da muka fita din, wata baiwa Allah cikin take mun wani kuka cewa akwai mijinta, Allah ya wadata su da ɗaki ɗaya ne a gidansu.
Na'am.
A cikin wata unguwa ne a nan garin Kaduna. Ɗaki ɗaya, wato gida ɗayan ɗakunan shi huɗu ne a cikin gida ɗayan.
Na'am.
Kuma gida ne na talaka mai cewa babu wani wadatar wuri da za a iya ƙara wani gidan. To kuma ga Allah ya wadata su da 'ya'ya.
Na'am.
Idan yaro namiji ya yi aure, sai baban ya ce shi bai so ɗan shi je kama haya ya zauna a cikin gidan.
Na'am.
Wani ma in ya ƙara zuwa ya aure, sai a ce zauna gidan da haka ɗakuna sun cika.
Na'am.
Ɗaya matar, ɗaya matar, 'ya'ya biyu a nan.
Na'am.
To babban tashin hankali a nan wurin shine akwai maza samari da sun riga sun kai gaba mai girma da ya kamata a ce kilan waya halattun da su ba su kai ga yin auren ba, amma a ce sun sami wurin da za su iya Zama matsayinsu na matasa, ba za su iya cuɗuwa ɗaki.
zama.
To haka sai a ce a za a cuɗu a cikin ɗaki guda.
Na'am. Subhanallah.
Ga saurayi, ga 'yan mata, ga mamansu, kila baban ma ranar kwanan shi ya zo ya ce shi ma zai to ire-iren wannan abun ya sa ita kuma tana kallon ba zai yiwu a ce ana ta irin wannan abun ba, da haka ta nemi shi ya je ya nemi wuri a waje.
Nan zai
Shi kuma bai da inda zai yi tunda kila babu wata sana'a kirki. Da haka sai aka jara squatting a wani wuri, ana kwana ɗakin abokanai. To waya shi ɗakin abokan da ake kwana, maimakon a ce an samu ingantaccen wuri ne, sai daga baya ta gano to ashe fa inda ake zuwa na kwanan nan wani wuri ne kawai na taruwar samari da 'yan mata, ana iya shige a
Subhanallah.
To kaga idan in muka kalli tsarin, za mu ga da akwai sakacin mahaifi a cikin irin wannan abubuwa, wanda kila ko da ma ya zama dole ɗanka zai fita, a ce kai ka ba da gudunmawa wajen nema mashi inda zai je ya zauna a wajen.
Gaskiya ne.
Ko da gida ya cika, a samu kilan ba za a rasa makota ko dangi ko 'yan wa unguwa dai wanda za a ce ba mu hayan ɗakin gidanka.
Na'am.
Kuma kilan abokin uba ne ko akwai wani a kusa zai rinka sa ido akan yaran nan, yana ganin me suke yi ba. Wayannan masu wasiƙu mutum kusan huɗu, sun ma fi haka, na dai kawo sunayen mutum huɗu ne kawai. Na san sun fargar irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
Sannan mutane kuma yawanci a yanzu ƙasarmu Najeriya ko Afirka ko ƙasar Hausa, auren ma gaba ɗaya kan ɗauke shi a cikin wani irin yanayi, mizanin da kilan ba a nan ya kamata a ce an auna shi ba. Na san kayi zaman ƙasashen Larabawa.
Na'am.
Wannan ne ma sa ake kiran ka a Sudan. Da akwai abubuwa wanda na san kilan ka fahimta tsawon shekarun da ka ɗauka a cikin ƙasashen Larabawa, yadda suke gudanar da rayuwarsu na ma'amalar aure.
Na'am.
Wanda zan so a ce mun ɗan waiwai irin wannan tsarin kaɗan, muga idan da za mu dawo a ƙasar mu Najeriya mu kwatanta ire-iren waɗannan abubuwa, waɗansu irin alfanu za mu iya samu a cikin gidajen mu na aure, wai Allah ko toshe ƙofar fitintunu da ke faruwa, wai Allah kuma ko samar da wata ƙofa ta neman maslaha ta yadda waɗansu magidanta ke nuna ƙafafa a cikin gidajensu.
Na'am. Na'am.
Kamar yanzu yadda wannan wani magidanci a yana kafafan cewa gidan shi ne, da haka zai shiga ɗakin matan shi kwana, da haka aka kusan za a nemi kusan mutum bakwai kenan a cikin ɗaki, da samari da ƴan mata ba zazzabu, gashi shi kuma ga mamarsu a cikin ɗaki ƙwaya ɗaya, ba ma ce ciki da falo wani ya ce.
Haka. Sosai.
To duk ire-iren waɗannan abubuwan, bari mu je gare ka kai tsaye mu ga ya rayuwar mutanen Larabawa suke, da kusan Duk da mun tashi mukan danganta kanmu ne da al'adu irin na addini, to kuma su mutane da kusan daga can yawancinsu aka fara kallon addinin kafin ma aka shigo da shi.
Na'am. Ƙwarai. Da shi na.
Ya tsara rayuwar mutane yake? Wai Allah ma ɗauki wasu abubuwa da koyi da za mu jingina da abin da ke faruwa a ƙasar Najeriya.
Na'am. To, a'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, yan uwa masu girma masu kallo da sauraro a ko'ina kuke a faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alal haƙiƙa wannan maudu'i da ka ɗauko na farko, wato maudu'i ne wanda yake abin duba ƙwarai da gaske, wanda yake mahimmancinsa ya wuce duk yadda ake tunani, kuma da buƙatan shawarwari zuwa ga su magidanta, musamman a yadda ka kawo cewa za ka samu gida ɗaya ne, ƙila ɗaki ɗaya ne magidancin ke ciki da iyalansa gaba ɗaya.
Na.
So da yawa za ka samu wasu ɗaki ɗaya ne, yara kusan 10 da magidancin kuma da iyalin shi, ga wancan ma da kishiya kamar yadda ka kawo, wasu biyu ne kuma duka a gida ɗaya, sannan yara kuma duka suna cikin gida. To gaskiyan magana, babban abin da ni nake tunani ya kawo wannan talauci, rashi. Don da da wadata hakan ba zai faru ba.
Amma kana ganin shi magidanci da ya wata hikima ya ce to tunda kun yi aure a je waje a kama wayannan yaran su yanzu muke so su natsu su zauna.
Eh, to shawarar da zan bayar a nan misali, ko abin da ni nake tunani ta wannan ɓangaren, na ɗauko kuma abin daga farko ne cewa talauci shi ke kawo wannan.
Na. Na.
So duk da talaucin ba za a ce a'a to ai talauci ne kawo wannan shikenan bari mu naɗa hannu mu zauna mu zuba mu al'amura ido kamar yadda suka lalace kuma suke kan lalacewa yanzu ba. In ka kalla a cikin al'umma mafi yawa za ka ga waɗanda suka fi lalacewa a matasa, za ka ga a cikin kashi 100 lalacewa irin mai muni, lalacewa mafi mai muni, za ka ga a cikin kashi 100 kusan kashi 70 yaran talakawa ne. Kuma babban abin da ya jefa su wannan rashi, rashin kuma abin da ya kawo shi rashin wadatuwan zuci har ya jawo tarbiyyar ta samu tangarɗa haka. So da yawa za ka ga yadda ake zaunan, inda a ce misali an bi, tunda muna ikirarin mujtama, misali al'umman gaba ɗaya ana ikirarin musulunci, duk da cewa akwai waɗanda ba addinin musuluncin suke ba. So mafi yawa dai za ga ana ikirarin musulunci musulunci, amma ba abin abubuwa da yawa da suka shafi tsarin musuluncin misali.
Na.
A to ai addini ya ce, kun ce hadisi ne ma, da za ku dogara ga Allah matuƙar dogaro, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu, zai fita cikin shi ba komai kuma ya dawo a ƙoshe. To da yawa sai muka ɗauki rashin abun hannu da rashin komawa ga Allah har talaucin ya samu, sai muka ɗauka ko bari mu harɗa hannu shikenan a zuba ma yara ido sai abin da suka yi da sauransu. So da yawa zaka ga wasu yaran suke fita ma su nemo abin da za a ci a gida da yawa. Wasu wata mace za ta tafi yawo, ba a san ya taya ta samo kuɗin ba, za ta kawo gida da shi za a ci abinci da sauransu. To magidanci wanda ya san abin da yake yi, abin da ya kamata ya yi shine a lokacin da ya tsinci kanshi a wannan yanayin, to sai ya yi nazari mai kyau kamar yadda ka faɗa, sai ya duba yaron shi, gida ya cika, ya kai shekarun da misali a ka'idan addini an ce idan yaro ya kai shekara 7 ko a umarce shi da sallah, sannan a raba masa wurin kwana tsakanin maza da mata. Ba a barin yara mata da yara maza a kan shimfiɗa ɗaya ko a ɗaki ɗaya a tsakankanin waɗannan shekarun zuwa 11 zuwa sama. Ba a barin su a shimfiɗa ɗaya, akan raba su saboda tsoron fitina. To a wannan yanayin idan aka raba, yaro ya kai shekarun da kana ganin gida ɗaya kake, har ya kai ga kana da wata matan da ba Mahaifiyarsa ba a cikin gidan. To abin da ya kamata kai shine sai ka nemi inda zai zauna. Kamar yadda ka kai bayani, wane ne za ka zauna tare da shi ɗin? Na yadda da tarbiyyan shi, na yadda da yanayin shi, na yadda da mu'amalan shi da sauransu, to sai ka bar ɗanka ya zauna tare da su. Amma akasin haka, a'a, sai ka hana shi, domin yaro yana ɗaukan ɗabi'a ne daga yaro, kamar yadda muka faɗa wancan zaman, yaro yana ɗaukan ɗabi'a daga yaro fiye da yadda yake ɗaukan ɗabi'a a gida, ko kuma ɗaukan tarbiyya ko kuma wani umarni ko wata shawara da makamancin wannan. So idan aka bi wannan za a samu gyara sosai ƙwarai da gaske. Sannan a baya za ka samu mu mun taso mun ga iyayenmu, maƙwabtanmu, abokan iyayenmu, haka nan wani ma wanda ba mu san shi ba, ba mu taɓa ganin shi ba, zai wuce zai tsawatar mana kuma za mu ji. Sannan idan makwabci ya ga ɗan makwabcinsa yana abin da bai dace ba, zai tsawatar masa. Amma yanzu sai abin ya lalace gaba ɗaya, sai ya zama idan makwabci ya ma ɗan makwabci faɗa sai ya zama kuma damuwa, ya zama rikici tsakanin makwabcin da makwabcin gaba ɗaya, cewa an sa masa ido. Har ta kai ga yaran sun fara fahimtar cewa soyayyen iyayensu a kansu ya yi yawa da har za su iya kare su akan wani tsawatarwa ko wani hukunci da wani ya musu, ko da kuma makwabci ne. Sai aka koma idan makwabcin ya magana sai ka ji yara sun koma ɗan sa ido, ɗan kaza, ɗan kaza, an sa mana ido mu kaza da sauransu haka. Har al'umman ya zama an samu matsala ƙwarai da gaske, ba wanda ke ganin ɗan wani cikin kuskure ya tsawatar masa, sai duka aka samu matsala. Tunda in baka tsawatar ma da ɗan wani ba, zai haɗu da ɗanka, za su yi wasa tare ko za su yi mu'amala tare, daga ƙarshe kai ma naka zai lalace. Sai a koma shaye-shaye da abubuwan duk da ba su dace ba gaba ɗaya. Sannan su da yawa an sha samun cases, misali kaga ɗan kishiya ya kama kishiyan maman shi misali. An samu irin wannan da yawa saboda bari da aka yi da rashin kulawa da sauransu. Duk da cewa ba yadda za ka yi, misali kana cikin talaucin, misali ba yadda za ka yi wurin kulawan, sai ka kula wurin inda zai je da inda zai zauna da inda zai kwana da sauransu. Wannan wani abu ne wanda ya zama wajibi kowane magidanci ya mai da hankali misali akan ina yaro na yake kwana, da suwa yake mu'amala da sauransu. Sannan abin da ya fi komai ma shine karatu. Duk yadda za ka yi ka sa shi karatu, ya tsaya ya karatun, ko ya za ka yi ya zama ya yi karatu, in ya gama haka ba zai jira ka ba, zai tafi ayyukan shi, zai zama shi kan shi ya mallaki inda zai zauna ne, ba yana jiran kai ka bashi inda zai zauna ba da sauransu. Rashin karatun kuma sai ya zama shi ke haifar da duk waɗannan matsalolin ma da kake gani, ba sa yaro ya yi karatu ba, gashi ya girma da sauransu. Ɗaiɗai za ka samu waɗanda yaran za su fita su je su yi sana'a, suna sana'an kuma akwai waɗanda zuciyar ta riga ta mutu, ba za su iya misali ƙoƙarin mallakan inda za su zauna kansu ba, ba za su iya ƙoƙarin wannan ba. Sannan mahaifin kuma bai da ƙarfin da zai iya kama wani wurin da zai ɗauki yaran ya je ya kai su misali. So sai kaga ana ta samun irin waɗannan fitintunin da sauransu, wanda muke fatan Allah ya kyautata.
To amin summa amin.
Sannan in mun gyara fa, in muka gyara sai Allah sai ya kyautata.
Na'am. Sai a samu sauƙi.
Yau wannan shine.
To Allah ya ba mu ikon gyara.
Amin amin. Sannan ɓangaren zamantakewa kun ce mu'amala a ƙasashen Larabawa da mu Najeriya, wanda wani abu ne wanda yake in ka tsaya ka kalla za ka ga bambancin kamar nisan sama da ƙasa ne. Sai dai ana samun ɗaiɗai waɗanda za ka ga suna kwatantawa.
Kuma To aure duka ba aure ba ne?
Eh to, aure duka a sunan shi aure.
Na riga ce bambancin ya kai nisan tsakanin wajen mu'amalar gida na
Eh, wannan haka yake, yanayin mu'amalan da yanayin zamantakewan da sauransu. Eh, kamar yadda suke faɗa, ya shattana ma bainal mashriq wal maghrib, nisan bambancin tsakanin sama da ƙasa.
na eh.
Wato abin da ke faruwa shine zaka ga a mu'amala na zamantakewan aure, a Larabawa suna da kishin matansu ƙwarai, suna da kishin iyalinsu, sannan suna da kulawa mafi yawa, suna da kulawa da iyalan ƙwarai da gaske. Da yawa waɗanda suka tafi aikin hajji sukan lura da haka, misali idan sun sa ido za su iya ganin hakan.
Cewa Balarabe ko dawafi yake yi, za ka ga hankalin shi, musamman Larabawan Madina suna da kishi mai tsanani ƙwarai akan iyalinsu. Wato ko a mota ya ɗauki matan shi, yana lura, yana kula da ita, saboda sun ɗauki mace a yadda aka ce a ɗauke ta. Ita 'yar ƙwai ce, ita abin riritawa ce, ita abar kulawa ce, abin lallaɓawa ce a mu'amalolinta da komai da komai.
Na'am.
Kana tsanantawa sai a samu akasin haka. Kana tsananta za a samu akasi tsakaninka da ita. So suna da wannan ƙwarai, zaka suna matuƙar kula da kiyayewa abin da ya shafi iyalansu da sauransu. Sannan ɓangaren abin da ya shafi aikace-aikace, musamman mu Najeriya, zaka ga in an tashi da an yi aure, wanke-wanke, wanki, sharan gida, kaza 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 kaza, duka waɗannan ɗawainiyan yana ga mace, kuma ita za ta yi ta yi, babu wani tallafi daga shi namiji, wanda ko a ƙa'idar musulunci ba haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana taya iyalinsa wasu aikace-aikacen nasu, hatta yanka nan yakan kama ya yanka musu da sauransu, ya taya su aiki na kicin da sauransu. So mu abu ne wanda yake zaka ga a gare mu ya zama wani abu daban, kuma sai ya zama kaman idan ka kalla mafi yawan mu kaman bautar da matan muke kawai, kaman bautar da su muke. Amma su
To hidiman gida ai da tare a ci, misali girki, yawanci girki ne dama da kuma abubuwan da ba a rasa ba irin gyaran ɗaki, ɗaure kayan yara kilin da sauran irin wayannan.
eh no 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 eh
To ba ga tunda tare za a yi duk wayannan karamniya dan shi ya fita nemo abin da za a kawo hatsi, ita kuma ta sarrafa.
Zai fita ya nemo abin da za a kawo hatsi, amma idan ya zo ya zauna ya kalle ta, zai ga ayyukan da ya bar mata a gida suna da yawa ƙwarai da gaske a matsayinta na mace kuma mai rauni.
Na'am.
Kuma ai kowa na son matan shi ta lasting. In kana son ta kai wani lokaci lafiya lau, to ya kamata ka ɗan riƙa sa hannu kuna yi tare. Kuma yana ƙara ƙauna tsakanin mace da namiji, musamman abin da ya shafi aikace-aikacen gida ɗin.
Na'am.
Eh, ɗan miƙo min kaza, me kike nema bayan kaza kaza, gashi yi mata wancan, ita tana yin wancan, yi mata wancan, ita sai ta gane lalle wannan yana so na kuma yana ƙauna na, zai ta ce ƙara mata ƙaunanka saboda kana tausayin ta. Mace na so in ta ga kana tausayin ta da tausayin yanayin yadda take da sauransu a mu'amala. So ku Larabawa haka suke gaskiya. Dan so da yawa wasu ko abinci ma ba sa yi, ba sa girki,
Sai dai a je a siyo.
sai dai a fita a je a ci a restaurant haka ko wasu wurare makamancin haka. Misali za ka ga sun haɗu gaba ɗaya an fita wani lokaci, shi ‘ya'yan ita, ‘yan uwanta da ‘yan uwan shi za su haɗu, za su tafi su je wurin cin abinci, za su zauna su ci abinci su shakata su koma gida. Da yawa za ka ga akan ɗauki wasu daga Najeriya mu nan ai sukan tafi Saudiya, a ce ina wancan, ai ta tafi Saudiya, mai ta je yi aiki, wani aiki ta tafi? Haƙƙin shi ya sauke akan matan shi na aikace-aikace. Yan Najeriya ake ɗauka ajiye su, suna gani waɗanda suke tafiya aikin can suna gani su ke zama suna musu aikace-aikace, abinci, wanki da sauransu duka. Shi ya ɗauke wannan nauyin, ita sai dai ta zauna ta huta a matsayinta na mace wanda ya auro don su zama zaman aure a gudu tare a tsira tare gaba ɗaya.
Na'am.
Akwai wani lecturer mu a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa da ya mun tambaya kan ya mu'amalar mu take kan abin da ya shafi iyali a Najeriya. Misali mu'amalar mu ta auratayya da sauransu a ƙarƙashin fiqhul usra, family science.
Na'am. Na'am.
Ya tambayi ni ya mu muke tafiyar da namu. To da na zauna na karanta mai yanda abin yake, mamaki ya kama ni. Ya ce wannan ai zalunci ne. Ya ce zalunci ne. Ya ce ba haka ya kamata a zauna ba.
To.
Eh, ya ce a nauyi da yawa na maza ne ba na matan ba. Su suna da haƙoƙinsu wanda ya kamata su kiyaye matan, amma mafi yawa na maza ne.
Shi yasa Allah ma a cikin Alƙur'ani cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Me ma'anan qawwamuna? Idan ka bi za a warware shi duka waɗannan nauyaye-nauyayen su ne cikin qawwamuna akan mata. Su ne za su yi kaza, su ne za su yi kaza, su ne za su yi kaza, saboda kai ne aka yi halittanka cikakkiya. Bayan an yi cikakkiya aka sa maka juriya da ƙarfin zuciya fiye da mace. Ita kuma sai aka yi ta da rauni, sai aka ce ka kula da ita tamkar yadda kaza ke kula da 'ya'yanta. Takan buɗe fuka-fukanta ta sa su a ciki, takan tsare su daga harin shaho kaza kaza da sauransu. Za ta yi gaba ta tare su, ba ta bari a cutar da su. Sannan kowane lokaci idan an zauna wuri guda suna ƙarƙashin fuka-fukanta ne, tana ba su kariya. To haka ya kamata duka ka sa iyalinka, ‘ya'yanka da matanka ƙarƙashin fuka-fukanka, ka kula da su, ya zama duk wani nauyi da ya shafe ka ɓangaren su ka sauke shi gaba ɗaya.
To Malam Auwal, baka ganin a Najeriya mu yanzu, misali mu nan a arewa wasu Fulani da ake kallon yawan sakin aure ya fi yawa a cikin al'ummar mu, baka gani ya zama kamar sababi ne na ɗabi'an matar ya ja irin wa'innan abubuwa suke faruwa?
No. No.
Domin kila duk iya haƙurin namiji in ya dawo ya kasa samun kyakkyawan tarba, ya kasa samun kyakkyawan yanayi, misali magana ma mai daɗi sadaka ce, ya kasa samun duk irin wa'innan abubuwa, ba ka gani kamar matan ne suke ba da gudunmuwa na faruwar matsaloli a cikin gidajensu na auratayya, maimakon a ce laifin maza ne kai tsaye yadda abubuwan nan suke faruwa a cikin gidajen iyali?
No. No. Mm. Mm. No. Mm. Wannan wani point mai kyau, Malam Usman, ka kawo. Wato gaskiyan magana a nan akwai wani abu wanda yake matsala ce mai girma wanda ta faru ta dalilin wasu dalilai kuma a cikin al'umma, musamman Hausa Fulani. Wato abin da ke faruwa shine ita mace idan ta yi aure tana da wasu haƙoƙi wanda ya kamata ta sauke na mijinta. Wannan wajibi ne. Shi ma kuma yana da haƙoƙi kamar yadda muka faɗa baya, wajibi ne ya sauke. To da aka taso a al'umman Hausa Fulani sai aka samu wasu matsaloli, har mata da kansu suka gina ma kansu wasu ɗabi'u, suka haifar ma da kansu wasu matsalolin da mafi yawa su suka haifar ko suke haifar da yawan sake-sake. Ka san inda matsalan take? Idan mace ta yi aure tana tare da mijinta da sun ɗan fara samun matsala, shikenan sai ta ƙullace shi a cikin zuciya, sai ta ɗauki wannan matsalolin, kila matsala ne ma da za a iya warware ta a cikin ɗaki tsakaninta da shi, za su iya zama su warware matsalansu. To amma sai ta ɗauka sai ta je ta kai gida. In ta kai gida za ta faɗa ma iyayenta. In ta faɗa ma iyayen su kuma za su riƙe abin a ransu, suna kallon ai ana zalunta musu, ana zaluntar 'yarsu misali. To daga wannan an fara samun matsala. Kuma kamar yadda muka yi bayani a wancan zaman da muka yi shine abin na faruwa ne daga yin aure lokacin da mace ta samu juna biyu ta fara shiga wannan yanayin na yawan fushi da sauransu. So abu kaɗan za ta ɗauka za ta kai gida, wanda a zamantakewa na mu'amalan aure akwai wata ƙa'ida. Ƙa'idan shine idan abu ya faru tsakaninki da mijinki, duk yadda zaki ki ƙoƙari ku warware matsalan a ɗakin ku. Kai ma duk yadda za ka yi a matsayinka na mai gida, ka yi ƙoƙari ku warware matsalan a cikin ɗaki. Idan kuka warware to ba za a samu matsala ba. To daga nan abubuwan ke tafiya. Ita ta ƙullace shi a rai, ƙilaran shi ya ɓaci, ya faɗa mata wata kalman da ba za ta manta ba, ko ya zagi iyayenta ko makamannin mai zagi ne, ko ya dake ta, ta riƙe a cikin zuciya. Sannan ta je ta sanar da iyayenta, su ma sun riƙe shi a cikin zuciya. Ƙila mahaifiyan ta yi masa magana ko kuma wata daga cikin ƴan uwanta ko wani daga cikin ƴan uwanta, yaya haka ko makamancin wannan, shi ma ya riƙe wannan ya ɗauka ya je ya kai ma iyayensa. Daga nan su ma iyayen za su kullaci wancan familin misali a cikin zuciyansu cewa a'a, ai ita mace ne tana ƙarƙashin shi, don me ba za ta masa biyayya ba? Ɓangaren iyayen shi kenan.
Ɓangaren iyayenta kuma suna ganin su an kawo mai ita ai ya kula da ita ne, ba an kawo mai ita ya zalunce ta ba. To daga nan matsalan za ta faru. Ka san ranar da za a fanshi? Ranar suna. Eh, za a jira sai ranar suna.
Eh.
Idan aka zo, waɗancan za su taho suna ƙullace da wannan ɓangaren. Wannan ɓangaren za su taho suna ƙullace da wancan ɓangaren. To daga nan sai a jira. Akwai dalilai da yawa da ke faruwa a mu'amala na Hausa Fulani wanda wannan abun na faruwa sai faɗa ya ɓarke. Dama ana jiran juna ne. Me haifar da wannan rashin haƙuri, rashin juriya da tsayawa a warware al'amarin?
Wato yawanci lokacin da ake ranar suna da akwai wani abu a can baya kenan ajiye.
Eh, akwai wani abu baya a ji a cikin zuciyarsu, za a jira ranar suna a fanshi. Ana zuwa ranar suna za a fara duba. Farko za su jira aƙiƙa rago. An kawo? In ba a kawo ba za a fara zunɗe. Ana ƙoƙarin aibata shi cewa ko aƙiƙa ma ya kasa saboda wancan abin da suke riƙe da shi a baya. Abu na biyu da za su jira shine me za a dafa a gidan. Sannan ya za a dafa. Su ma dangin shi suna nan suna ƙullace da cewa idan sun zo za su fanshi, su kuma duk abin da aka yi za su tattara yasu yasu kawai za su da jama'an da suka gayyata za su ba. Su kuma na suna ƙoƙarin an zo su gaya za a kula da su. To daga nan sai a samu matsala. To magidanci mai hikima idan ya tashi, akwai waɗanda za ka ga duk ba wancan matsalan. Ba matsalan wai ita ta kai ƙaran shi gida, shi ya kai, har ya zama wata al'ada ne wannan cewa idan mun zo bari mu ga ya za a yi. Akwai waɗanda ba komai amma in an zo a wannan gaban ana samun wannan matsalan. Amma magidanci mai wayo shine wanda idan ya zo za a yi hidindimu na gidan misali, duk abin da ya sai ya raba biyu. Sai ya raba biyu. In ya raba biyu, ɓangare ɗaya ba dangin shi, ɓangare ɗaya ba danginta, shikenan ya gama da su. Za a yi komai lafiya a tashi lafiya kuma duk ya fi haƙƙin kowa. Amma in dai za a haɗa wuri guda to sai ka samu wannan matsalan koya ne ko da kuwa ta maganganu ne Ta gitta.
Ta gita. Akwai wani abu da ke faruwa da kai maganan irin wayannan matsaloli.
Na'am.
Mu mun saba nan ƙasar Hausa idan aka ce damuwa ta rikici ya zo, kamar misali har aka ga saki ko yaji yawanci.
Na'am. Na'am.
Namiji kawai in ya bushe iska ma wani mata ta fara mai tsufa. Idan ta tara yara huɗu biyar ko ya ga ta ɗan kwarkwace sai ya kawai ya sake ta.
Eh.
Ya ce duk yaran ma ya tarkata mata ta tafi da su. Ashe a ji a kawo wata mace a ajiye a nan wurin.
Ayya.
Ya tsara sakin yadda Larabawa suke aka sami irin wannan matsalolin suke tsakiya kuma irin wannan abu ne tun da gidana ne kwashe kayan ki tafi.
A'a gaskiya su
Ki bar min gidana in kwaso wata matar a ƙara kawowa a ci gaba da sabuwar rayuwa, wacce kuma tunda ta tsufa ta tashi aiki ya su ki tsarin su suke.
eh. Eh, to gaskiya su kam akwai sauƙi wannan al'amarin, eh, tsarin su. Amma kafin in kai nan zan so in kammala, akwai wani point a can baya da na bar shi wanda nake so in kai gare shi.
To, to. Na.
Wato abin da ke faruwa a matsalolin Hausa Fulani na zamantakewa na aure, kamar yadda na faɗa maka cewa akwai abin da ko wata ɗabi'a da matan suka gina ma kansu da kansu ta zama musu ɗabi'a a mu'amalarsu na zamantakewa na aure, shine wasu karin magana da suka ƙirƙira da kansu.
Na.
Namiji ba ɗan goyo ba ne, duk wanda ya riƙe namiji uba zai mutu maraya.
Na.
Kaga wannan kalmar tana sanya tsana da ƙiyayya a cikin zuciyar mata game da mazajensu. Da yawa zaka ji suna faɗin ba a tausayin namiji, wai ba a tausaya ma namiji. Sannan ba ɗan goyo ba ne, duk wanda ya riƙe namiji uba zai mutu maraya. Kaga wannan karin magana? Karin magana ce mai muni ƙwarai wanda take da haɗari ƙwarai da gaske, wadda ta haifar da matsaloli da dama a cikin al'umma. Da cewa ai miji goma ba uba goma ba ne. Kaga miji goma ba uba goma ba ne ya ja mata da yawa sun yi sakaci an sake su.
Saboda yadda da cewa miji goma ba.
Ba uba goma ba ne. Da an fara abu tsakaninta da mijinta, misali sun ɗan samu misunderstanding, misali sun samu rashin jituwa, Za ta nuna ya sake ta, ai miji goma ba uba goma ba ne, saboda an gina ta akan wannan kalmar. Wasu kuma iyaye ne mata marasa tunani, marasa hankali, suke gina 'ya'yan nasu akan hakan misali, suna kuma ƙarfafa su akan in ya sake ki sai me, sai a nemi wani da sauransu. Maimakon a zauna a bi ka'idan da ya dace idan an samu matsala. Mai addini ya ce fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma, ko a nemo mai hukunci ɗaya daga ɓangaren shi, mai hukunci ɗaya daga ɓangaren ta, in dai suna son sulhu to Allah zai daidaita tsakaninsu, za a zauna lafiya. Kuma kamar yadda muke ta faɗa, haƙuri ne. Ko da ka ɗau zafi, to ka koma ka zauna kai nazari, kai ne mai gida, kai ne ragama gidan ke hannunka, kai ne jagora. Me zai sa ka yi fushi ka lalata gidanka kai da kanka? Ka yi haƙuri duk abin da aka ma, iya zafin da za ka yi, iya faɗan da ka yi, iya ya wuce, ka dawo ka zauna ka yi nazari, ku zauna da iyalinka lafiya. Lokacin da kake neman ta, kai ne ka je kana son ta. In ma ita ta ce tana son ka, ka ji kana son ta ne ai ka aure ta. Kuma kuka zo kuka zauna, babu mutum na uku a tsakaninku, ko biyu ne. Kuma dukkan mu'amala na zamantakewa na rayuwa, in har aka tafi ba mutum na uku, in dai ba mutum wanda yake wanda a addini ya yi umarni da a kawo shi ba, waliyin ta ko waliyinka, kar ka yadda ka riƙa yawaita sa abokai ko kuma wani abu makamancin haka, ko ita ƙawaye da sauransu, don su ke tunzura mutum su yi ta kawo waɗancan karin magana har a samu matsala. Sannan da za a cire kalmar namiji ba ɗan goyo ba ne, su ɗauka cewa da iyayenmu suka haife mu ai sun goya mu. Sannan su ɗauka cewa duk gwagwarmayan da namiji zai yi, zai yi ne wurin ƙoƙarin ciyar da ku. Duk da akwai mazajen da zaka ga da ya ɗan samu matsala ɗaya da matan shi sai ce to shi maganan ciyarwa ma ba zai sake ciyar da ita ba. Da yawa ya jingine.
Ya jingine.
Ana samun complaint ɗin nan da yawa cewa ba sa ma ciyar da iyalin kuma suna da daman da za su ciyar da su, ba sa kyautata musu kuma suna da daman da za su kyautata musu. Ya gwammace ya kashe a banza a hofi da ya zo ya ciyar da iyalin shi. Ko ya manta ko kuma bai san cewa ciyar wanda mutum zai ma iyalansa ma sadaka ba ne. Sannan wannan sadaka na ciyar wannan rubutawa ake yi a cikin mizanin shi na lada. Ƙarshe zai zama su alkhairi ne zuwa aljannansa gaba ɗaya.
Na'am.
To amma da yawa sai ka ga ya jingina ciyarwa, ya jingina tufatarwa, ba ruwan shi da iyalin, ya bar su. Da yawa za ka ga matan suke zuwa su yi wahala wai don sun ɗan samu matsala a baya, shi abin ya ɓata mai rai. Bai zauna sun fahimci juna, bai zauna ya ɗora ta akan abin da yake so ba. Wasu tun daga farkon auren ma misali sai ya watsar da ciyarwa, wai yana hora ta ne, wai sa wannan sifa ce ta Ubangiji. Hora bawa da yunwa, hora bawa da kaza, hora bawa da kaza, sifa ce ta Ubangiji. Ba kai ka halicce ta ba, ba kai ka halicce ta ba. A ka ciyar, ka kuma tunatar da ita, ka tsawatar mata, ka ja mata kunne kan abin da kake so. Tsawatarwan kuma da jan kunnen ba cikin hauka ko rashin natsuwa ko rashin tunani ba. A'a, tsawatarwa ne cikin nasiha, cikin shawara da sauransu, wanda zai ba ta dama ta ɗauki abin da kake faɗa mata.
Wanda zai ba ta dama ta ɗauki.
Da yawa ana samun matsala wurin nasihan da mai gida zai ma matan shi ta hanyar in ya zo zai ma matan nasiha ya ta hanyar faɗa. Mafi yawan mata ba su son tsawa, ba su son faɗa. Sun fi son ka zo musu a matsayin miji ba a matsayin uba ba, duk da kai uban ne. Amma zuciyarsu ta fi son ka zo a matsayin miji. Wane ne fa, kai ne fa kake zuwa hira wurina, ka zo ka aika a kira na a zauna, yanzu kuma ka zo kana min ihu, kana mun faɗa, to sai ta tunzura, sai matsalan ta ya tashi. Dan ka san mace ranta na ɓaci, sai wannan iskukan nasu na ƙoƙarin raba aure sai ya taso, sai shaidan ya zo, sai a fara hauka hauka wani har a kai ga dake dake da sauransu.
Eh,
A'a, idan ka zo ka bari sai ka haɗiye fushin. Mafi yawa masu hankali, masu dabara da hikiman iya zaman aure, idan matansu sun ɓata musu rai suka fara magana, suka ga matan sun taso, Sukan haƙura ne su fita su ba su wuri, sai sun gama sai su dawo.
na'am.
Ya ji ya natsu, ya yi nazarin abubuwan da zai yi tafiyar da matan nashi a kai, ya samu kwanciyar hankali, duk ya samu garkuwa. A gane abin da nake nufi da garkuwa ai. Ya ji ya zabarar da kanshi cewa ka yi haƙuri. Eh, ka zauna ka ba kanka shawara da kanka cewa wani ka yi haƙuri, matarka ce. Wani ka yi haƙuri, mai rauni ce. Ka ba ka zuciyanka shawara, wani ka yi haƙuri, da ƙashin haƙarƙari aka yi ta. Wani ka yi haƙuri, tunaninta da naka ba ɗaya ba ne. Duk abin da za ta yi, kana zuwa ka bi ta cikin lalama za ka ga ta sauko. Ko idan kai sa'a da mai ƙashi ɗaya kuma, to nan ne za ka ji an ce ana casa mai gida. Sai ka ji ana casa mai gida.
Eh, ana
Sai ga da an fara ƙarshe shi ya ɗauko rikicin kuma ya fi ƙarfin shi, ƙarshe ya gudu, kuma yaƙin ya gagare shi, ruwan na neman ya cinye shi. Da a ce ya bi a hankali, ya kwantar da hankalin shi, ya ɗauka in shi ne mai gida ɗin, tunda ai Allah ya bashi dukkan girma, to ya riƙe girman duka. Sai ya je cikin lalama, to sai iya mallakan zuciyanta, mallakan da zafin shi bai isa ya mallaka masa ba. In ta ɗau zafi, a dakata wancan mana, haba gimbiya, haba kaza, haba kaza, da suna mai daɗi da yake kiranta da shi, zauna mai magana ne na fahimta, aure muke ba wasa ba, aure muke yi. Kuma in kuna da yara, ga yara mun haifa tsakaninmu, in ma wani tunani kike ba maganar rabuwa tsakaninmu, dole yanzu mu zauna mu fahimci junanmu, mu tattauna abin da zai kawo ci gabanmu, mu iya kafa yaranmu su taso su taimaki al'umma ko su amfani al'umma gaba ɗaya. Idan tsakaninmu babu jituwa, muna yaƙi kullum, to kaga akwai damuwa da ba za mu iya, za mu ɗora yaranmu kuma akan wannan turban, su ma kuma haka za su tafi su je su rayu. Idan ya jawo ta ya zauna, to zai iya fahimtar da ita har a cire wancan damuwan misali.
Matsala.
Sannan na'am.
Bari je da masu kallon da sauraro mu wuce rabin zango.
Na'am, insha Allah. Na'am.
Mai kallo, idan yanzu ka ke tare da mu, ka tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da gasa. Kuma a cikin zauren nama wannan rana muna tare da Muhammad Awal ke Musa ko Malam Awal a Sudani da ke nan garin Kaduna, da kuma muke karanta wasiƙun mutane daban-daban, Muhammad Kabir, Muhammad Bashir da Fatima da kuma Ibrahim, wanda dukkaninsu sun yi ƙorafi akan yadda batun zamantakewa yake na auratayya, ta yadda za a iya samun kyakkyawan yanayi a kau da zargin kowane ɓangare cewa shi ke kawo matsala a cikin zamantakewar gida na aure da kuma abubuwa waɗanda suke kamanceceniya da haka a cikin zamantakewar rayuwa. Kuma mai sauraro, za ka yi tura mana saƙo ne rubutacce a kan lambar wayar mu ta 08034891544, 08034891544. Sarkin Sabon Layi da ke Kwabin Mashi nan garin Kaduna, Alhaji Rabah Abdullahi, ya ce a maka jinjina da wannan bayanai da aka yi, suna yabawa ƙwarai da gaske.
Masha Masha Allah.
Abba T da ke Mando Kaduna, kai ma mun ga saƙon ka, ce Allah ya sa ka koma gida lafiya. To muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan addu'a da ake ma shi bakon da muke tare da shi a cikin wannan zaure. Shi kuma wannan ke cewa suna Hajiya Aisha da ke Jabi Road a nan cikin garin Kaduna. Muna fata kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, Allah ba da ladan tunatarwa. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan mai cewa iri to wayar wannan ya faru a gidanmu, maman ta mata ta kwallawa mijin mari. To Allah ya ba ta ikon neman gafarar shi. Inda dai ta kira ruwa ta kuma mari mai gidanta.
Eh, sosai.
Allah ya shirya mana iyali. Bari mu bar masu su dawo gare ka.
Na'am. To, kamar yadda na ɗauko bayanin baya, Idan ana son zamantakewa ya yi kyau, mata sai sun cire wannan karin maganan a cikin zuciyarsu na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne.
Na'am. Na'am.
Su cire shi kwata-kwata, ta ɗauka mijinta ne, shi ne mai kula da ita, shi ke nemo abin da za su ci. Duk wata matsala tasu idan ta taso zai shiga tashin hankali da damuwa.
Mm.
In ta ɗauki haka cewa a shi ke riƙe da su, ai shi ke riƙe da su, haka ashe ɗan goyo ne kenan.
Mm.
A duk da mutane kowane mutum da irin ɗabi'an shi, kowane mutum da irin fahimtar shi da kuma yadda yake tafiya a rayuwar shi. Amma ina tunanin ya kamata a ce mun faɗaɗa ƙarƙashin misali wannan maganan da muka ɗauko.
Mm.
Ina ga za mu kafa wata ƙungiya ko kuma mai amfani da foundation ɗina misali wurin faɗakar da al'umma ta hanyar rubuce-rubuce da kuma yin CDs muna watsa ma al'umma kan yadda ake zamantakewa ko mu'amala na zaman aure.
Na zaman aure.
So ina ganin za mu yi wannan saboda faɗakar da mutane sosai kan.
Mm, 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 mm.
Da yawa kuma za ka ga muna samun complaint da dama kamar yadda na faɗa cewa za ka samu mai gida na zaluntan iyalan, zalunci wanda bai dace ba ta dalili kaɗan.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
So wannan wanda ya zalunta ɗin, in ka ce mata namiji ɗan goyo ne, za ta ce ƙarya ne, namiji ba ɗan goyo ba ne. Dalili saboda bai goya ta yadda ya kamata ba, ya zalunce ta, ya ci mutuncinta, a yi ta yi fama kuma da shi, a kasa shawo kan shi, har a tara jama'a a zauna da shi a butsari da sauransu. Wannan ɗabi'ansa ne haka shi. Sai a samu ƙwararru wurin juya tunanin mutum ko kuma ɗora mutum akan turban da ya dace, sai su ɗora wannan sai ya tafi akan abin da ya dace. Dan da yawa sai kaga sai hukuma ta shiga ciki. Idan zaka je wurin alƙalai a kotu kotu, ka riƙa samun cases na irin waɗannan kenan na mu'amala na aure da sauransu, saboda rashin kyautatawa da cutarwa da sauransu, wanda mutum ba wai bai da daman ba ne, yana da shi amma zai cutar. Su Larabawa doka ne ka ɗaga hannu kamar mace, doka ce ƙwarai mai ƙarfi, doka ce a ƙasan ka ɗaga hannu kamar mace za a kama ka kuma za a hukunta ka.
Mm.
Doka ne na farko kenan, saboda manzon Allah ne ya ce kada ka daki fuskan mace, kada ka daki fuskan mace. Duk da addinin musulunci ya umarni a hukunta mace ta hanyar duka, duk da malamai suna ta maganganu daban-daban a kai, wasu na cewa ka kama nan ɗin riganka ne ka yi dukan, wasu na cewa abin da ya da ba zai cutar da ita ba misali. To amma mafi alkhairinku shine wanda ya zama mafi alkhairinku a cikin iyalan shi, wanda ya iya tafiyar da su cikin hikima da walwala daga iyalin shi har 'ya'yan shi gaba ɗaya, ba tsanantawa, ba zafafawa.
Mm.
Idan an ɓata masa zai nuna ɓacin ran, amma ba mai ɗorewa ba. In ya nuna ɓacin rai, su kuma abin da ake so daga gare su, namijin da ke kyautata miki, idan kin ga ɓacin ran shi, ki nemi gafaran shi. To a Hausa Fulani sai ka ga musamman 'yan mata da suka yi sababbin aure suna shiga da girman kai da jiji da kai, cewa wallahi bai isan ba shi haƙuri ba, shi ɗin banza, shi ɗin mai ubana ne shi da zan ba shi haƙuri. Irin waɗannan sai ka ga ya haifar da matsala, shi ma sai ya ɗau zafi, sai a kasa samun jituwa. Amma da a ce mace za ta kwantar da hankalinta, ta ɗauka cewa mijinta uba ne gare ta, aljannanta yana ƙarƙashin kafar shi, sai ya ɗaga za ta wuce. Sannan matsayin shi a gidan a wannan lokacin da take ƙarƙashin shi yana matsayin mahaifinta ne. Yadda duk abin da za ta yi a gida sai ta nemi izinin mahaifinta, haka duk abin da za ta yi a gidan mijinta sai ta nemi izinin mijin. To wannan martabar tashi idan aka kasa bashi, shi kuma sai ya amfani da ƙarfin shi na namiji, sai ya mai da ita kamar wata namiji kuma abokiyar faɗan shi da sauransu. Wanda in aka daidaita haka, shi ya fahimci cewa shi uba ne, miji ne, shugaba, ita kuma ta fahimci ita ƙarƙashin shi take, kuma matar shi ce, kuma wadda aka umarce ta da ta masa biyayya. Duk da cewa Ba zai yiwu 100% hakan misali ya samu daga ɓangaren mata ba. Dole sai an samu turjiya. To an samu turjiyan nan, shi sai ya tsananta haƙuri da kuma tsawatarwa. Amma idan ya ga abin zai fi ƙarfin shi, sai nazarin yadda za a yi a daidaita al'amarin gabaki ɗaya. Wani kuma za ka ga matan shi biyu ne, wani mata uku ne, wani huɗu ne, amma me in ya samu guda ɗaya wadda take kyautata mai ko biyu masu kyautata mai a cikin mata uku ko, sai ya fifita ta sama da sauran matan.
To su ma Larabawa haka suke yi? Misali can idan aka ce za a yi aure yau, iyayen yaranya ne suke siyan gado a kasuwa, a siyo kujeru, a kawo gara, a yi waye, a yi waye, a zo gida a kawo kuma sabuwar amarya.
Su dai su ke
Wanda da za a yi faɗa ta kwashi kayan da zai ga daga shi ta yi tabarmai wata ma rashin abin da shi ta ƙiban bai tabarma sai dai koma ɗakin maƙota kafin ya siyo katifa.
Sosai sosai. Wato da ka faɗi tabarma sai na tuna ai asalin tarihin tabarma.
Na'am.
Eh, ka san wai a bayan aka kawo mace, ana kawo ta da komai a Hausa Fulani a aji, sai a shimfiɗa wannan karamu wadda ake kiranta tabarma ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
In aka shimfiɗa za a aje, shi ne wanda ta same shi yana kwana a kai. Ka san goro shi ta samu yana kwana a kai.
Na'am.
Daga ƙarshe idan aka zo ya sake ta, za ta tattara kayanta gaba ɗaya za ta fice, sai ta bar shi da wannan ƙarami ɗin da zai ci gaba da kwana. To idan abokai suka zo sai su tambaye shi, kai ma tabarma?
Au.
Sai zama sunanta tabarma.
To.
Tabarma, kai ma tabarma wannan, eh, ta ɗauke ba.
To. Na'am.
Eh, wannan to amma su gaskiya da bambanci, kuma gaskiya kulawansu da yanayin da suke tafiyar da matansu, ko anguwa za a je za ka ga Laraba suke ɗaukan 'ya'yansu a hannu, saɓanin yadda nan za ka ga sai dai mace ta goya ɗaya nan, ta riƙe ɗaya nan, ta saba ɗaya a kafaɗa, ɗaya na wuya ɗaya, haka ana tafiya da sauransu. Shi yana tafiya lafiya lau, kuma a matsayin shi na namiji wanda ya fita ƙarfi, ya fita juriya da sauransu, duk ita za ta ɗauka ta riƙe su ta yi ta tafiya, ba abin da ya dame shi. Su za ka ga su ke riƙe 'ya'yan suna kula da su, ita sai dai ta taho yana ririta ta, yana tare ta ta can, in abu zai faru da ita yana nuna mata, har su je inda za su yi siyayyan da za su yi, su gama siyayyan, ya sa a ɗauko siyayyan. Sai dai in ita a karan kanta ta ga za ta taimake shi a matsayin shi na mijinta, sannan sai ta ɗauka su taho tare, ba kamar yadda mu nan muke ba misali. Sannan idan suka siyo zai dawo gida, zai zo su zauna tare suna hira suna gyarawa har su kammala. Inda masu aiki kuma masu aiki za a aje wa su yi, su kuma suna can suna nuna wa junansu ƙauna ne, cikakkiyar ƙauna. Sai kaga in an yi aure sukan zauna a ɗau lokaci, ko da za a samu saɓani, za ga saɓani ne na hankali da tunani, ba saɓani ne irin na hauka irin namu ba, ka ga da taɓarya wai an yayyaga mai riga ya fito ta jijji mai ciwo da sauransu, zai je police station ya je kai ƙara ma da shi ba namiji ba fa. To wannan aka fito yaƙi ya kenan abin zai kasance tun daga gida matarka ta fara casa ka.
Eh. A bisa mintuna ɗaya rage mana.
Da to insha Allah.
Da yan sakwanni mu tattara ya namu ya namu.
Da na'am.
Daga bisani inda za a ce kilan magidanta da su hau wani turba, Malam Awal zai ba da shawara.
Na'am. Na'am.
Su hau wani turba wanda kilan in suka bi zai kai su ga tudun mun tsira.
Na'am. Na'am.
Dan ganin an kakkauce, domin yanzu fa mutane da yawa suna kallon ma wasu abubuwa in tsaya na ta yi mace aiki point da ka kawo baya, ko kuma in ta tarere in ta mun ba daidai ba, kuma ni da nan yau ta a jika in lallashe ta in yi wa'innan abubuwa, maza suna gani abu ne da kamar wuya.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Gurguwa da auren nesa.
Mm.
Da malam za a ce a ba da shawara cikin minti guda, waɗansu irin shawara za ka bai wa magidanta ganin an gudu tare an tsira tare tsakaninsu da iyalinsu?
Na'am. Na'am. Eh to ƙarƙashin haka gaskiya wannan abu ne mai faɗi ƙwarai, kuma daidai gwargwado na yi karatu mai zurfi ƙwarai a haka a cikin Larabawan ma kansu hakan nan, kuma kamar yadda na faɗa za mu faɗaɗa al'amarin.
Na'am.
To samun isan abu zuwa ga al'umma, ko kuma idan akwai mushkilan shi magidanci yana neman shawara misali ta yadda zai tafiyar da iyalin, ina ga da inda zaka ban dama da mun ba da numban waya ta yadda za a tuntuɓe mu kai tsaye.
To ma masu saurare suna buƙatar za su kira mu, za mu ba su namban ka don ya zamanto an sami shawarwari ta wa'innan ɓangarorin da izinin Allah.
Na'am. Na'am. To insha Allah. Na'am na'am. Eh haka. So shawara dai a gurguje, duk da cewa lokaci ne wanda yake sakwanni ne ya rage.
Na'am. Sakwanni ne ma ya rage mana.
To shawaran dai shine Kai namiji kamar yadda na faɗa.
Amma yanzu ka faɗi namban wayan naka kila wani magidanci na so kila ka ba shi shawara akan matsalar ta.
Na'am. Shawara na To, nambobin waya na dai shine 070 na 42 77 77 33.
To,
Babu wahala, 070 42 77 77 33. Duk da akwai ɗayan 090 65 444 896. Duk wanda ke da buƙata.
Amma shawaran ba na Larabawa za a ba su ba, na Hausa za a ba su.
Na Hausawa za mu ba su ƙwarai da gaske, wanda za a gudu tare a tsira tare gwargwadon yadda al'adunmu suke da sauransu.
To Allah ya samu dace.
Amin amin, insha Allah.
Mai sauraro ne za mu jalin zamun shirinmu a wannan rana. Muhammad Kabir Director, mun ga saƙonka, muna godiya ƙwarai da gaske. Shugaban ɗan mani social media, kai ma muna godiya ƙwarai da gaske. Masu sauraron mu, za ku mana afuwa da ba mu karanta wasiƙun su ba duka. Insha Allah mako mai zuwa za ku je mu tare da kila wasiƙun ku ko kuma wasu abubuwa kwatankwacin haka. Godiya ga shi ba kuma ya taya mu zama a wannan rana, Muhammad Awal Sudani, wanda ya taya mu zama na tsawon awa guda wajen bayar da shawarwari ga magidanta. Godiya gare ku masu kallon mu da sauraron mu, masu tura wannan rubutattun saƙon text da masu bibiyar ma shafukan mu yanar gizo Facebook da WhatsApp, duka sai mu ce muna godiya. Godiya ga wanda suka taya mu aiki, aikin ya kawo gare ku, wacce ta sadana ɓangaren rediyo a Abdulrashid Abdullahi Hasken Waƙa, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Aisha Haruna, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam.
Kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.